Taron taro aka gayyata, aka ce duk mai mukami daga Honorable Excellency ya hau kujera, duk malami ya sako ƙasa. Na ce ina ma na je taron nan, ina ma na je taron nan, wallahi da sai dai kowa ya sauka daga kan kujera ko kowa ya hau kujera. Na ji ciwo da aka nuna min wannan kujera, aka nuna min bidiyon taron nan, na ji ciwo, na yi baƙin ciki da ban je ba. Ku sauke malamai a ƙasa, ku ku hau kujera ku zauna. Mahaddatan Alƙur'ani a ce su sauka ƙasa, ku ku hau kujera. Wata ran taɓa taro za a yi addu'a a Kano, da aka zo sai aka sa kujera guda biyu. Sai na ce wannan kujerar ta waye? Sai aka ce ta gwamna ce da mataimakinsa. Na ce to ba za a yi addu'a ba. Na ce ko a ɗauke kujeran nan ko kowa a kawo masa kujera, wallahi ba za mu zauna a ƙasa ku zauna a kujera kuma addu'a za a yi ba. In karatu za ku ba mu sai mu zauna a ƙasa, amma za a roƙi Allah, ku kuke cikin matsala, ku kuka gayyato mu gaya wa Allah ya sassauta, sai kuma ku ku hau kujera mu ku zubar da mu a ƙasa. Da ganin wannan ma kun san Allah ba zai karɓa addu'a ba. Sai mai ba gwamna shawara ya ce ka faɗi gaskiya malam. Sai ya sa aka kwashe kujerun, aka shimfiɗa da duma. Gwamna ya ce na kujera? Aka ce malam ya ce a kwashe. Ka san akwai hatsari, mu muna sama su suna. Ya ce ko gaskiya ne kuma. Ai sai ka nema kanka mutunci ake baka. In ka ce baka da shi dama sai a tattaka shi a wuce. Ai karuwa ce suka yi faɗa da ɗan Daudu. Ta ce kai zan ci mutuncin ka, ce in kin gani ba, in kin ga mutuncin ki ci to a kai shi ba, wallahi zan ci ba mutunci. Ya ce in kin gan shi ki ci din, ba sai akwai mutunci ake ce mutunci sa. Saboda haka yan uwa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.